Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. A yau muna Lahadi 18 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewa Najeriya ta fita daga cikin ƙangin da ta tsinci kanta tun bayan hawansa kan karagar mulkin ƙasar. Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi ga tawagar shugabannin ƙungiyar Yarabawa a fadarsa da ke Abuja. Shugaban ya ce gwamnatinsa za ta yi abin da ya dace domin talakawa su samu ingantaccen shugabanci a ƙasar. Wata tawagar mambobi biyar na Majalisar Dokokin Jihar Benue sun tsallake rijiya da baya a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai musu hari a lokacin da suke tsaka da tafiya akan titin Makurdi zuwa Boko a jihar. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na dare, inda kuma kafin kaiwa tawagar 'yan majalisar hari sai da suka fara kai hari, wato sai da suka fara kai wa mazauna ƙauyen Boko hari, daga bisani kuma suka farwa matafiya. Rundunar Sojin Najeriya ta tabbatar da cewa jami'anta sun kai hari, wato sun kai harin kwanton ɓauna kan wasu 'yan bindiga a jihar Kaduna tare da nasarar hallaka wasu shida daga cikinsu yayin da wasu suka tsere. Rundunar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X. Rundunar ta ce lamarin ya faru ne a yankin Kidandan da ke cikin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar, inda kuma jami'an suka ƙwato makamai daga hannun ɓata garin. A nan kuma gamayyar malaman jihar Kano sun buƙaci Shugaba Bola Tinubu ya tabbatar da ganin an samar da ingantaccen zaman lafiya a jihar Kano akan rikice-rikicen da suke faruwa a jihar. Malaman sun bayyana hakan ne a wata sanarwa da suka sanya wa hannu. Malaman sun bayyana cewa dole ne a sasanta rikicin da ke faruwa a masarautar Kano domin ganin jihar ta ci gaba da samun tabbataccen zaman lafiya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya musanta zargin cewa yana da hannu akan rikicin da ke faruwa a masarautar Kano. Mai magana da yawun Ribadu Zakari Mijin Yawa ne ya bayyana hakan a ranar Asabar. Ya ce zargin da gwamnatin Kano ke yi masa ba shi da wato da take yi masa na dawo da Aminu Ado masarautar Kano ba shi da tushe balle makama. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace ta Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad nake cewa mu wuni lafiya.